الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, manyan baƙi da shugabannin shirya wannan taro da kuma sauran mahalarta wannan taro da mu almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana akan zaman lafiya magana ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Matashiyar wannan zama namu, kamar yadda kuka ji, matakan wanzar da zaman lafiya a mahangar musulunci. Wanzar da samar da zaman lafiya da kuma wanzar da shi wani abu ne da kowace al'umma takan damu da shi ƙwarai da gaske. Idan babu zaman lafiya, yaya za a samu zaman lafiya? Idan kuma ana cikin zaman lafiya, ya za a wanzan da wannan zaman lafiya? Kowa yana ba da gudunmawarsa bakin gwargwado kuma daidai da abin da Allah subhanahu wataala ya huwace masa. Ana ba da shawarwari daban-daban ta ɓangarori daban-daban ta yadda za a samu zaman lafiya da kuma yadda za a tsare wannan zaman lafiya ya ɗore. Za ka samu kowane ɓangare, kowane fanni na rayuwa, masana cikin wannan fanni, ƙwararru cikin wannan fanni suna bayar da shawarwarinsu ta yadda za a yi a samar da zaman lafiya ko a wanzar da shi a cikin al'umma. Masana harkar tsaro suna ba da shawarwarinsu da kuma hanyoyin da suke ga ya kamata a bi don samar da zaman lafiya ta fuskar tsaro. Haka nan masana tattalin arziki su ma suna faɗar irin nasu da hanyoyin da suke ga ya kamata a bi domin a tsare zaman lafiya ko a samar da shi. Haka na masana harkar siyasa da jagoranci na al'umma, kowa yana ba da tashi gudunmawa da shawarwarinsa gwargwadon abin da ya sani da abin da ya karanta da kuma irin hanyoyin da yake ganin ya kamata ya yi amfani da su. To haka nan malamai waɗanda suka karanci addini su ma suna ba da tasu shawarwarin ta mahangarsu. Kowanne akwai irin mahangarsa. Mu da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu yi karatu ne na addini, za mu kasance masu karantar da mutane addini, masu gaya musu maganar Allah da maganar manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da dokokin da Allah ya shimfiɗa. To dole mu ma mu ba da tamu shawarar, kuma tamun za ta zama daban da yadda wasu za su bayar. Mutum ba zai zo a matsayin malami ba sannan ya saka rigar jami'an tsaro da ita zai yi magana wajen bayar da shawarwarinsa, ko ya saka rigar masana tattalin arziki ya ce ta nan zai yi magana. Babu shakka in yi haka bai wa kansa adalci ba, kuma bai yi wa ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na addini adalci ba. Muna da abubuwa waɗanda suke nagartattu ƙwarai da gaske, masu inganci ƙwarai da gaske, masu quality, wanda muke da tabbacin cewa kiyaye su da kula da su shine zai samar da zaman lafiya. Dukkan wani abin da za a bayar na shawara mai muhimmanci to zai ginu ne akan abin da malaman addini za su faɗa. Abin da malaman addini za su faɗa wani abu ne wanda ba maganarsu za su faɗa ba, ba ra'ayinsu za su faɗa ba, za su faɗa abin da Allah mahaliccin duniyar gaba ɗaya ke faɗa. Shi yake cewa ɗan adam ga abin da za ka yi ka zauna lafiya da ni. Komai yana hannun Allah subhanahu wata'ala, biyadihi malakutu kulli shay. Komai mallakin Ubangiji ne, shi ne yake juya wato rana da wata, shi yake tafiyar da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Haka shi ya san Irin abin da ɗan adam ya kamata ya kula da su domin shi kuma ya samarwa da ɗan adam rayuwa mai kyau a nan duniya, rayuwar da take kunshe da zaman lafiya da yalwar arziki. Don haka, kamar yadda matashiyar ta faɗa, zan yi magana akan matakan zaman wanzar da zaman lafiya, amma a mahangar addinin Musulunci. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana wanda kiyaye su zai taimaka wajen samar da zaman lafiya. Dukkan wani abin da za a faɗa dangane da tsaro ko dangane da tattalin arziki ko dangane da siyasa, gudanar da al'umma, zai ginu ne akan waɗannan abubuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya assasa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin mutanen Saba, da zan buɗe da wannan kissa ta mutanen Saba don ta zama shimfiɗa game da abin da za mu ambata gwargwadon lokacin da muke da shi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin suratu Saba, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gama babu labarin mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam da abin da ya shimfiɗa a cikin duniya na adalci, da irin yadda ya kafa mulkin da ba a taɓa samun irinsa ba. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin rasuwar Annabi Sulaiman, sai ya ce: laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun shakur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin takaitattun kalmomi ya ba mu labarin garin Saba. Saba'u gari ne a cikin ƙasar Yaman, gari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa albarkatu da yawa, ya yi wa ni'imomi da dama. Allah ya ce to wannan garin akwai aya, akwai abin la'akari, abin lura, abin da za a ɗau izina a rayuwar waɗannan mutanen gari. Gari ne da Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi da mutanen da ke zaune cikinsa, ya samar musu da gagaruman ni'ima. Jannatani an yaminin wa shimal, gonaki ne da lambuna wanda suke a dama da hagu na wannan gari, wato sun raba garin, sun abin nan, sun garin ya raba su tsakiya, daman garin da hauninsa dukkaninsu gonaki ne manya-manya waɗanda suke cike da kayan marmari iri-iri da ni'ima daban-daban. Masana tarihi suna faɗan labarurruka daban-daban dangane da irin ni'imar da take cikin wannan gonaki, wanda ko da akwai wato zarmewa wajen ba da labarin, to amma da yana nuna maka cewa lalle abin babba ne. Har ma wasu daga ciki suna cewa inda a ce mutum zai ɗauki kwando a kansa sai ya wuce ta wannan gonakin, to kafin ya je inda zai je kwandon nan ya cika da kayan marmari, saboda yadda itatuwan da suke gurin za su yi ta zubo da kayan marmari, ma'ana ba sai ka ma tsaya kaɗa ba, za su riƙa zubowa da kansu. To wannan gari, mazauna garin sun gina madatsar ruwa babba, wacce wannan madatsar ruwan tana taimaka musu wajen samun ruwan sha da ruwan da za su shayar da dabbobinsu kuma su yi noman rani. Shine Sailul Arim ɗin da Ubangiji ya faɗa, wannan madatsar ruwa ta Arim da suke bata wannan suna, ana kiranta Saddu Ma'arib. To sai ya zanto gari ne wanda yake zaune lafiya, suna cikin ni'ima ƙwarai da gaske. Allah ce jannatani an yaminin wa shimal. Allah ce da su kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, ku ci arziki daga Ubangijinku kuma ku gode masa. Allah ya nuna musu cewa arzikin nan da suke ciki Da walwalan nan da jin daɗi da suke rayuwa a cikinta ba yin su ba ne, ba dabara su ba ne. A'a, min rizqi rabbikum, ubangijinku ne ya bai ku, ba ƙwarewarku ko iyawarku ko iliminku ne yasa kuka samu wannan ba. Arziki ne da Ubangiji subhanahu wataala shi ya ga dama ya baku. To ku ci wannan arziki sannan ku gode masa. Baldatun tayyibatun, wannan gari ne mai daɗin zama ga dukkan wanda zai shigo wannan gari domin ya zauna. Wa rabbun ghafur, ga kuma Ubangiji mai wato gafara ga dukkan wanda ya laifi ya tuba, Ubangiji zai yafe masa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara musu su rayu cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Fa'aradu, Allah ce sai suka bijire, sai suka bijire wa dokar Allah, ya zanto ba su tsaya ga bautar Allah shi kadai ba, suka shiga bautar wasu ba Allah ba. Ba su tsaya suka gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala waɗannan manya-manyan ni'imomi da ya yi masu ba. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arimi, Allah ce sai muka sako musu wannan ruwan, wato ambaliyar madatsar ruwan arim, sai muka saki wannan madatsa ta karye. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara wannan ruwa, ambaliyar ruwan wannan madatsar ruwa da take amfani da shi, duk ta mamaye waɗannan gonakin nasu guda biyu, ta lalata duk abin da yake ciki. Fabaddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin, sai muka canza musu waɗannan gonakin nasu guda biyu da wasu gonaki biyu ma'abota wato masu ‘'ya'yan itatuwa masu ɗaci, wa aslin da itacen tsamiya, wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu kaɗan na itacen magarya. Wannan shine kawai abin da ya saura daga cikin waɗannan gonaki da lambuna masu cike da 'ya'yan itatuwa masu daɗi. Sai 'ya'yan itatuwa aka riƙa samu masu ɗaci da kuma wani abu na itacen tsamiya, sai kuma 'yar magarya ita ma 'yar kaɗan. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu wannan sakamakon, al'amuran suka juye, maimakon da suna cikin ni'ima suka dawo cikin tsanani da halin ni'asu. Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, haka muka yi musu sakamako saboda kafircin da suka yi, saboda butulci wa Allah subhanahu wata'ala da butulce wa ni'imarsa da suka yi, sai muka yi musu irin wannan sakamako. Kuma ba ma sakawa wani wato ba fa hal nujazi illa al-kafur, shin akwai wanda za mu yi wa irin wannan sakamako in ba butulu ba, wanda Allah ya masa ni'ima amma ya kasa ganinta, ya kasa kiyaye ta. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗa mana irin ni'imar da ya musu kafin su canza halinsu, Ubangiji ya canza musu. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira. Allah ya sanya tsakaninsu da alƙaryar da Allah ya wa albarka, ita ce ƙasar Sham, da Allah subhanahu wata'ala ya zuba albarkatu da yawa na ni'imomi da yawa a cikinta. Allah ce sai muka sanya tsakanin wannan gari na Saba'u da waɗancan garuruwa na Sham, sai muka sanya wasu alƙaryu waɗanda suke mabayyana, wanda matafiya daga inda duk suka taso za su riƙa hango su. Wato sai ya zanto wa qaddarna fiha sayr, muka kuma taƙaita tafiya a tsakankaninsu. Wato idan ya zanto mutum zai yi tafiya ba sai ya yi wani wato dogon guzuri ba, ba sai ya samu wani wato abin hawa na musamman ba. Idan mutum ya tashi da safe kafin azahar ya je wani garin, inda la'asar ya tashi zai samu garin da zai kwana ya cikin abinci. Wato babu wani abin da zai buƙace ka sai ka yi dogon guzuri idan ya zanto akwai garuruwa a hanyar da kake wucewa. Da zarar ka tashi, to in ka tashi da ka ci abinci, to in kana tafiya a zahar ta yi, to za ka ga gari a gabanka, ka tsaya ka ci abinci. Haka nan inda yamma ka tashi za ka samu gurin kwana a gabanka. Saka Ubangiji ya takaita musu tafiya zuwa ƙasar Sham. Allah ce siru layali wa ayyamin amin, siru fiha layali wa ayyamin aminin. Ku yi tafiya a waɗannan hanyoyi cikin dare da rana kuna masu aminci. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya cire musu duk wani tsoro saboda hanya ce mai kyau. To amma duk da haka saboda butulci sai suke ganin ba haka ya kamata a yi musu ba.
Wa qalu rabbana ba'id bainana wa bain asfarina, ce ya Allah, ka nesanta tsakaninmu da zangon tafiye-tafiyenmu, maimakon ya zanto akwai waɗannan garuruwa kafin mu isa ƙasar Sham, Allah subhanahu wata'ala ka kawar da waɗannan garuruwa ta yadda ba kowa ne zai iya waɗannan tafiye-tafiye ba, sai wasu ‘'yan kaɗan waɗanda Allah ya huwace wa dukiya, su ne za su iya samun abin hawa su yi isasshen gujiri, amma mai ɗan ƙaramin ƙarfi ba zai iya ba. Kaga wannan hassada ta shigo da rashin ganin ni'imar da Ubangiji ya musu. Saboda haka suka nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ma ya kawar da waɗannan garuruwa, ya zanto in ka tashi daga Saba kafin ka isa Sham tafiya ce mai tsawo, kuma babu wani gari da zaka iske. Kaga dole sai ya zanto kana da kyakkyawan guzuri kuma ka samu abin hawa lafiyayye, tunda ba za ka samu inda za ka yada zango ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to da suka yi haka sai muka hallaka su, ko kuma muka fabazzaqnahum kullu mumazzaq, muka tarwatsa su, suka warwatsu ko ina, suka warwatsu wuri daban-daban. Ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya watsa rayuwarsu, duk kowa ya fita yana neman kuma inda zai samu gurin da zai zauna lafiya ya samu abinci, bayan da suna zaune guri guda suna zumunci a tsakaninsu, ya zanto yanzu saduwa da junansu ma za ta yi musu wahala. Waja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka sanya su tarihi, sai dai kawai a riƙa labarin su kamar yadda yanzu kuke ji. Allah ce lalle a cikin wannan abu da ya faru gare su akwai ayoyi, akwai abin ɗaukan darussa, amma ga dukkan wani wanda yake mai haƙuri kuma wanda yake mai godiya ga Allah. To anan zamu ga Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana cewa ya ba su, ya kafa musu ƙasa, ƙasar da take da aminci, ƙasar da rayuwa a cikinta take da daɗi. Idan muka duba za mu ga abubuwa guda biyu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna a cikin wannan kissa, waɗanda su ne gijigon wato kafuwar ƙasa da jin daɗin ƙasa. Na farko arziki, arziki na abin da za a ci a sha, musamman ma arzikin noma. Ya zamana ƙasar kana da mallakinka ce, za ka iya shuka, za ka iya girbi, za ka iya cirar amfanin gonarka duk sanda kake so. Wannan babu shakka jigo ne na samun kafuwar ƙasa wacce take amintacciya. Allah subhanahu wata'ala ya ce jannata ne an yaminin wa shimal. Allah ya ba su gonaki dama da hagu, dama da hagu, duk da suka buga gonakinsu ne masu cike da ni'ima. Kamar yadda Allah yake cewa walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Haƙiƙa mun kafa ku a bayan ƙasa, kuma mun sanya muku ababen da za ku rayu da su, wato ababen rayuwa a cikin ƙasa, kaɗan ne kuke godiya. Saboda haka tamkini, kafuwa a bayan ƙasa ba zai yiwu ba sai akwai arziki da ni'ima da ɗan adam zai samu ya ci. Sannan abu na biyu, samun wato hanyar zirga-zirga cikin aminci. Mutum zai riƙa fita daga gari zuwa gari ko ƙasa zuwa ƙasa cikin aminci, in ya fita baya tsoron komai. Kaga Ubangiji subhanahu wataala yayi ma wannan gari na Saba'u, inda Allah subhanahu wataala ce siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, ku yi tafiya a cikin wannan gari ko a cikin wannan hanyoyi layaliya wa ayyaman amin, dare da rana kuna cikin aminci. Don haka babu yadda za a samu ƙasa wacce take mai daɗin zama in ya zanto babu kyawawan hanyoyi a cikinta da mutane za su yi zirga-zirga tsakanin gari da gari, da mutane za su yi ainihin kasuwanci tsakanin gari da gari ta waɗannan hanyoyi. In ya zanto sai a cikin tsoro ake tafiye-tafiye, to babu shakka wannan gari ya rasa ni'imar da ya kamata ya samu, kuma wannan gari bai samu kafuwa ba. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala a kisar Annabi Yusuf alaihi salam da ya tashi gaya mana tamkini da ya bashi kafuwa a bayan ƙasa, sai ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha. Haka muka kafa Annabi Yusuf a bayan ƙasa, yana zama a duk inda ya ga dama a cikinta. In babu zaman lafiya ba za ka iya zama duk inda kake so ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta goranta wa Qurayshawa wannan ni'imar da ya musu, ta ba su arziki da abinci da zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan tujba ilaihi thamaratu kulli shay.
Ashe yanzu ba mu ba su wato gari mai alfarma kuma mai aminci ba da ake kawo 'ya'yan itatuwa zuwa gare shi daga ko'ina? Kaga Ubangiji sai faɗi waɗannan ni'imomi guda biyu, ni'imar yalwar abinci, yalwar arziki da kuma zaman lafiya. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah ya bada misalin wata alƙarya, ita ce garin Makka, wacce ta kasance aminatan, cikin aminci, mutma'innatan, take cikin nutsuwa, sannan ya'tiha rizquha ragadan, arzikin wannan ƙasa yana zuwa mata a yalwace, min kulle makanin, daga ko'ina. Kaga anan waɗannan ni'imomi Ubangiji ya ambata, ni'imar samun abinci a yalwace da kuma ni'imar zaman lafiya. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ba su aminci, ya amintar da su, at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wato ya ciyar da su abin, wato ya ciyar da su daga yunwa, sannan kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga Ubangiji sai ya faɗi waɗannan ni'imomi guda biyu wanda su ne kafuwar ƙasa da zaman ta lafiya. To waɗannan abubuwa waɗanda su ne suke ba wa ƙasa zaman lafiya, dole ne sai mutane sun yi ƙoƙarin ɗaukan matakai na yadda za su wanzar da wannan ni'ima, ni'imar zaman lafiya da ni'imar abinci, wanda waɗannan su ne abubuwan da za mu ambata. Abu na farko a mahangar musulunci na tabbatar da zaman lafiya a ƙasa shine bautar Allah subhanahu wata'ala da kuma gode masa, tsayawa bisa ga bautarsa da kiyaye dokokinsa da biyayya ga umarninsa da gujewa haninsa da godiya bisa ga ni'imominsa. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake buƙata ga bayinsa yayin da ya huwace musu zaman lafiya, ya huwace musu arziki, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma zai tabbatar musu da addinin su wanda ya zaba musu, sannan kuma ya canza musu daga tsoro, ya canza musu shi da aminci da zaman lafiya. Amma sai ya kafa musu sharadi na samun wannan garaɓasa, wato samun zaman lafiya, ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, za su bauta min kada su haɗa kowa da ni. Wannan shine sharaɗin Ubangiji na samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Za mu ga irin sharaɗin da ya gaya wa Ƙuraishawa kenan bayan ya ba su aminci, ya ba su zaman lafiya, ya zanto suna zirga-zirgar kasuwancinsu cikin aminci. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Allah ce falyabudu rabb hadha albayt, to su bauta wa ubangijin wannan daki, wato su tsarkake shi da bauta, kada su shiga shirka da shi da sa wasu, wato sa masa wasu kishiyoyi bayansa. To wannan sharadi ne wanda yake jigo na zaman lafiya tsakanin bawa da ubangijinsa. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tsarewa bawa zaman lafiyarsa, ya guje wa dukkan wani abin da yake bautar wani Allah ne. Sannan abu na biyu, godiya. Godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga ni'imominsa. Godiyar nan tana tabbata da tabbatar da waɗan jigon farko shine bautar Allah ɗin. Ta yadda za ka fahimci bawa mai godiya ne ga Allah shine ya kiyaye dokar Allah, ya zanto ba mai keta alfarmar dokar Allah ba. To wannan alama ce da take nuna mana cewa wannan bawa mai godiya ga Allah ne. Shi yasa a ƙarshen wannan kissa ta Saba'u Allah subhanahu wataala ya ce inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Wannan a cikin wannan akwai ayoyi likulli sabbarin, ga dukkan wani mai haƙuri. Haƙuri anan ya ƙunshi haƙuri akan biyar Allah, haƙuri akan gujewa saɓan Allah, haƙuri akan ƙaddarar Ubangiji da za ta samu bawa. Wanda duk yana ƙarƙashin haƙuri. Saboda haka bin Allah da bin dokokinsa yana cikin sabbarin. Hakanan shakur, godiyar ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah yana cewa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi shela yace idan kuka gode lalle zan ƙara muku, Idan kuma kuka butulce, to lalle azabata tana da tsanani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai ci gaba da kiyaye wa mutane arzikinsu da zaman lafiyarsu matuƙar za su gode masa. Amma yayin da suka butulce, to su sani azabar Allah kuma tana da tsanani. Daga cikin azabarsa ya ƙwace wannan jin daɗin da wannan yalwar da ake rayuwa a cikinta da zaman lafiyar da ake zaune a cikinsa. Allah ya ba mu labarin a ainihin garin Makka kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yadda Allah ya sanya shi amintacce. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali da wata alƙarya wadda ta kasance aminatan, cikin aminci, tana zaune lafiya, mutanen cikinta suna zaune cikin nutsuwa. Ya ce rizquha ragadan min kulli makan, arzikin wannan gari yana samun su a yalwace daga ko'ina, ana kawo musu ababen more rayuwa. Fa kafarat bi an'amillah, amma sai suka butulce wa waɗannan ni'imomi na Allah da ya musu. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu, wato ya ɗanɗana musu azaba ta yunwa, sannan ya ɗanɗana musu azaba ta tsoro, wato ya raba su da wannan arzikin da jin daɗin da suke ciki, suka koma rayuwa ta ƙunci, sannan kuma ya hana musu zaman lafiya. To wannan sakamako ne Ubangiji ya yi musu saboda butulcewa ni'imominsa da suka yi. Saboda haka babu wani wanda zai samu kwanciyar hankali ya iya tsare ni'imar da Allah ya masa sai ya riƙe hanyar godiya ga Allah subhanahu wata'ala ta mau, ya tsaya akan hanyar godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana cewa fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ce waɗanne ɓangoye ne guda biyu, wato wanne ne cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ya fi cancantar ya samu amnu, ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya? Ku gaya min in kun sani. Allah ya ba da ansa cewa allazina amanu, wato allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ce su ne waɗanda suka yi imani sannan ba su gauraye imaninsu da zalunci ba. Allah ce to waɗannan su ne suke da amnu, suke da zaman lafiya, kuma su ne suke shiryayyu. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar musu da zaman lafiya, amma idan zanto babu zalunci a cikin rayuwarsu. Mafi girman zalunci shine shirka da Allah, shine hada Allah da wani, da ɗaukan wani a bashi matsayin Allah subhanahu wataala ko aikin Allah. Matukar za a yi wannan, to babu shakka Ubangiji zai ƙwace wannan zaman lafiyar. Mu duba mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya roƙawa mutanen Makka zaman lafiya, sai da ya addu'ar kada Allah subhanahu wataala ya sanya shi ya kusanci bautar wani abu ba Allah ba. Ubangiji ya ce, wato Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ja'al hadha baladan, rabbi ja'al hadha albalada aminan, ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Ubangiji, ka sanya wannan gari na Makka ya zama gari ne mai aminci, gari ne mai zaman lafiya. Sai ya addu'a ya ce ka nesanta ni da ‘'ya'yana kai ya kan mu zanto masu bautar gunki, saboda in har suka koma ga bautar wani ba Allah ba, to Allah zai ƙwace wannan zaman lafiyar. Zaman su da Allah lafiya shine su bauta masa shi kadai. A yau idan muka dubi rayuwar mu ta yau, za mu ga yadda shirka ta zama wato tana garawa matuƙa da gaske a cikin rayuwarmu. Waɗanda suke haɗa Allah da wani, musamman harkar bokanci, irin yadda take samun karɓuwa a cikin al'ummarmu, babu shakka wannan shi karan kansa abu ne da zai jawo mana haɗarin rashin zaman lafiya da rashin walwala a ƙasarmu. Bokaye yanzu sun samu gindin zama, sun samu ɗaurin gindi, musamman a irin wannan lokaci da aka fara kaɗa gangar siyasa. To za ka samu manya-manyan 'yan takarkaru ana kai su gaban bokaye, cikin waɗanda suke danganta kansu da musulunci da waɗanda ba sa danganta kansu ga musulunci. Ana fita ana zuwa wajensu domin wai neman sa'a, ana neman nasara a wajensu maimakon a nema gurin Allah. Wa man nasru illa min indillah, ce nasara a wajen Allah take. Maimakon a neme ta a wajensa, sai ake tafiya ana nema a gurin bokaye da 'yan duba da 'yan tsubu.
Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga ƙasa. Waɗanda suke neman Ubangiji subhanahu wataala ya danƙa musu ragamar tafiyar da ƙasa, ragamar tafiyar da al'umma, su ne kuma suke rungumar bokanci. Yanzu an ce bokancin ma har na cikin gida ma ana ganin wato baya da quality sosai. Ana fita Indiya, ana fita China, in ce har China yanzu ake zuwa a kai mutum gurin bokan China, wai yana neman zai tsaya takara ya yi nasara akan abokan fafatawarsa. Babu shakka idan ya zanto manyan gari ko manyan cikin al'umma waɗanda ake zaton su ne al'amari zai koma hannunsu ya zama sun yarda da irin wannan, to babu shakka suna ɗaya daga cikin matsalolin tsaro da matsalolin gurɓacewar tattalin arziki a ƙasa. Su suke jawo wa bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, suke jawo musu wato fushin Allah subhanahu wata'ala. To wannan abu ya zama ruwan dare. Zaka ga mata sun mai da harkar bokanci wani abu, har ma yanzu ana ganin kamar ba laifi ba ne mace ya zanto tana da wai malami, haka suke kiran abin malami, don kada a ɓata sunan. Maimakon a ce boka ko ɗan duba ko ɗan tsubu, sai a ce malami. Saboda haka za ta je wurin malami, malami zai mata aiki, shi kuma ya sharɗanta masa wasu abubuwa waɗanda suke cike da saɓan Allah da kauce hanya saboda ta samu biyan buƙata. A irin wannan lokaci ne ake satar yara ko ake kashe mutane, ana cirar wani ɓangare na jikinsu domin a kai wa bokaye su yi aikin tsafi da shi. Babu shakka idan ya zanto a haka ne ake neman mulki a ƙasar nan, babu ta yadda za a yi mulkin nan ya yi nasara, babu ta yadda za a yi mulkin nan a yi shi babu matsaloli irin waɗannan. Don haka abu na farko sai ya zanto an koma ga Allah, an tsabtace harkar siyasa da harkar zamantakewa daga dukkan abin da yake shirka ne. Ubangiji subhanahu wataala yakan dubi musulmi, yakan yi musu hukunci irin gwargwadon dokokin da ya kafa musu. Musulmi rayuwarsa ba daidai take da ta kafiri ba, wanda shi daman ya butulcewa Allah subhanahu wataala. Allah yana masa talala ne. Ubangiji zai iya wato gumbudo masa ma rayuwar duniyar, ka gan shi yana rayuwa cikin ni'ima, don Ubangiji ya kama shi da hujja mai ƙarfi. Don haka musulmi shi kuma Ubangiji zai jarrabe shi tun a nan duniya saboda dokokin da ya abin nan ɗinsa ya sa masa. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa kafirai yayin da suka yi biris da abin da Allah yake gaya musu, sai ya buɗe musu ƙofofin komai. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Kaga wannan kafirai kenan, Allah sai ya buɗe musu komai, sai sun ci gaba da jin daɗi, sai Ubangiji ya kama su bagatatan, ba tare ba zato ba tsammani. Amma mu'minai Allah ce yayi wala anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce yayi da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun yi takawa, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatai daga sama da ƙasa, da mun samar musu da albarka ta sama, mun samar musu da albarkatu ta ƙasa. Walakin kazzabu, amma sun ƙaryata abin da ake gaya musu, sai muka kama su da laifin da suke aikatawa. Don haka shi mumini idan ya ƙaryata abin da ake gaya masa ko ya yi buris da shi, to sai Allah ya kama shi da wannan dan ya dawo kan hanya. Sabanin kafiri, Ubangiji sai ya buɗe masa abuwa ba kulli shay. Kaga a nan mu'minai sai ce barakatin minas sama, amma can sai aka ce abwaaba kulli shay. Saboda haka da na kirki da wanda ba na kirki ba, da mai amfani da wanda ba mai amfani ba, duk sai Allah ya buɗa musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gargada al'ummarsa akan keta wato alfarmar dokokin Ubangiji da komawa zuwa ga hanyoyin saban Allah da irin abubuwan da za su riƙa biyo baya sakamakon kaucewa hanyar Allah da fadawa cikin sabansa. Akwai hadisin da Abdullahi dan Umar yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi yake cewa da mu, kaifa antum idza waqa'at fikum khamsun, yaya za ku zanto idan abubuwa biyar suka faru a cikin ku? Sai ya musu addu'a ya ce ina nema muku tsarin Allah kada ku riski wannan lokaci. Annabi ya ce ma zaharatil fahishatu fi qaumin qattu yu'malu biha fihim alaniya Illa zahara fihim at-ta'un. Babu sanda alfasha za ta bayyana a cikin mutane, a riƙa yin ta a fili ido da ido, ba kunyar Allah, ba ta manzansa, ba ta muminai. Zanto ana saba wa dokar Allah, ana alfasha a fili, face Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyanar da wasu annoba da wasu cututtuka a cikin waɗannan mutane. Wal auja allati lam takun fi aslafihim. Allah ya samar ya bayyanar da wasu cututtuka waɗanda a da can iyayensu da kakanninsu ba su san su ba. Idan ka duba za ka ga yanzu alfasha ado ake da ita, saɓan Allah ado ake da shi, ba kunya ba tsoron Allah. Hatta abubuwan da suke na halal ƙoƙari ake alalata su, a gurɓata su, saboda dai kawai a jawo hushin Allah. Ka duba yadda bukukuwan aure suka koma, saurayi da budurwa tun kafin su yi aure za su fara yin hotuna marasa kyan gani, kai ka ce ma sun yi auren. Ya rungume ta, ta rungume shi, ta jingina jikinsa, ya jingina da ita, ya haɗa kan shi da ita su yi hotuna, ana yaɗawa kuma a duniya kowa ya gani, ba kunya ba tsoron Allah. Sannan kuma idan aka zo biki, a zo a haɗa maza da mata a cakuɗu, a yi shiga ta tabarruji, shiga irin ta jahiliya, a yi shiga mata ka gansu kasiyatun ariyat, ga sutura a jikinsu amma tsirara suke, kowace ta yi shigar da babu wani abu na jikinta da bata bayyana ba. Sannan shi ma da ango da abokansa, amarya da ƙawayenta, su ma sun yi irin wannan munanan shiga. Sannan a zo a ɗauko wato makaɗi, a ɗauko DJ, sannan shi kuma ya zo ta kaɗa garayar shaiɗan, gangar shaiɗan, a yi ta saɓan Allah, ana yin bidiyo, ana ɗorawa akan kafofin watsa labarai, kafofin sada zumunta na zamani. Wato duk duniya ta ganin irin abin da muke yi. Maimakon a yi abin da yadda za a samu wato albarkar da ke ciki, sai abin da za a jawo fushin Allah subhanahu wataala. Nabi ce to idan aka yi haka, babu shakka Ubangiji zai fushi da mu. Sannan annabi ya ce babu mutanen da za su hana zakka face Allah subhanahu wataala ya hana su ruwan sama. Allah ce ba dan dabbobi ba ma da suke bayan ƙasa, da ruwan ma za a rasa gaba ɗaya. Haka nan annabi ya ci gaba da cewa babu kuma mutanen da za su tauye mudu da ma'auni face Allah subhanahu wataala ya jarabe su da fari. Yanzu ka duba ka ga yadda rashin gaskiya ta shiga cikin kowane lamari namu. Kowace irin sana'a sai kaga tauye mudu a cikinta. Da wahala ka yi mu'amala da mutum ka samu yana da nagarta a cikin sana'arsa sai wane da wane, ka samu yana da amana a cikin nagartarsa sai wane da wane. Sai ka ga cewa in aka ga mai amana mai gaskiya, kowa zai yi ca a kansa, ana labarinsa, wanda yake nuna maka marasa amana su suka fi yawa, marasa gaskiyar su suka fi yawa. Kaga mutum cikin talauci fitik, yana wahala a rana, amma da za ka ɗauki wani abu na amana ka bashi don ka taimake shi, to shine zai fara cin amanarka. Masu kwasar ba haya wannan wai su ma yanzu suna da hanyar da suke cutar mutane. Ka duba ka ga dai sana'a ce da mafi kaskanci cikin sana'un da ɗan adam zai yi, riƙa kwashe ba haya. Amma yanzu ka zo ka ce a kwashe maka ba haya, wai akwai wani sinadari da suke zubawa sai ta daskare a ƙasa. In suka ɗan ebi diram ɗaya diram biyu, sai a ɗauko wani abu sai a buga maka, sai ka ji ƙunƙunƙun yana ƙara kamar ana buga faƙo, sai a ce to ka ji an taɓo ƙasa. Saboda haka sai su yi tafiyar su, ka biya su akan cewa sun kwashe maka. Kwana biyu sai ka ga ta kuma cika. To kaga idan ya zanto mutane sun koma irin wannan, to tan menene Ubangiji ba zai jarrabe mu da abubuwa daban-daban ba? Sannan annabi ya ce face Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da fari da ainihin tsadar rayuwa da kuma zalunci shugabanni. Ce wala hakama umara'uhum bighairi ma anzala Allah illa sallata Allahu alaihim aduwwahum fastanfadhu ba'da ma fi aydihim. Ba kuma sanda mutane za su kauce wa hukuncin Allah face Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora maƙiyansu a kansu, suna kwashe musu arzikin da ke hannunsu. Ka duba ka ga yanzu yadda al'amari ya koma, wasu suke zuwa daga waje ma suna kwashe arzikin ƙasar. Kai in kana so ma kai arziki, sai ka jingina da wani ɗan waje, sai ka jingina da wani ɗan China ko wani ɗan Indiya, sannan ka samu wani abin da za ka yi tutiya da shi. Sai ga ana rikici tsakanin mutum da abokinsa, wai ya ƙwace masa ɗan canansa.
Saboda me? Saboda ɗan canan ya zo yana kwashe arzikin ƙasar. Ka duba ka ga irin yadda ake zuwa daga waje ana kwasar arzikan da suke dazuzzukan nan da ake fitintinu, ana zuwa ana kwasa ana fita da shi. Babu shakka mu muka jawo sanadin da Allah subhanahu wataala ya ba mu waɗannan makiya dama har suke yin wadaƙa da arzikin ƙasar nan, ko a sace dukiyar taka a kai musu har ƙasarsu, a zuba a cikin manya-manyan asusun manya-manyan bankunansu. Saboda haka idan mutum ya riga ya shigar da dukiyar nan kuma bai isa ya cire ta ba, haka za ta yi ta zama a can, yana ɗan ci, yana ɗan ci, da ya mutu shikenan kuma su kwashe arzikin. Kaga wannan wani sakamako ne na abin da muka yi na kaucewa hukuncin Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce wa ma attalu kitaballahi wa sunnata nabiyhi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Babu mutanen da za su yi watsi da littafin Allah da sunnar annabi face Ubangiji subhanahu wataala ya sanya rigingimunsu a tsakaninsu, ya sanya a junansu su riƙa kashe junansu, su riƙa satar junansu, su riƙa yi wa junansu fashi. A halin yanzu da muke ciki kenan, a junanmu da junanmu muke yi wa kanmu irin waɗannan abubuwa. Ba wasu ne suka shigo daga waje suke yi mana kidnapping ba, ba wasu ne suke yin fashi ba, ba wasu ne suke shiga garuruwa suna harbe mutane ba. A'a, ƴan uwanmu ne na jini, ƴan uwanmu ne na addini, ƴan uwanmu ne da muke tare da su, su suka balle suka zama wato abokan faɗanmu. To wannan sakamako ne da annabi ya faɗa cewa matuƙar za mu yi watsi da hukunci da littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, to Ubangiji kuma zai sanya rigingimunmu a tsakaninmu. Saboda haka taɓarɓarewar tsaro tana farawa daga nan. Allah subhanahu wataala yana cewa awalam alam yarau kam ahlakna qablahum min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim fa ahlaknahum bi dhunubihim. Ka duba ka gani, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba su ga kam ahlakna qablahum min qarnin, al'umma nawa muka hallakar gabaninsu ba, makkannahum fil ardi, mun ba su kafuwa a bayan ƙasa, mun ba su mulki, mun ba su arziki, mun ba su zaman lafiya. Ma lam numakkin lakum, abin da ku ba mu ba ku ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran, muka saukar musu da ruwan sama mamako mai zuba da ƙarfi. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, muka sanya ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su. Amma fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sai muka hallakar da su saboda zunubansu. Wannan ita ce wato shine sababin fa ahlaknahum bi sababi dhunubihim, sai muka hallaka su bayan ni'imar da suke ciki saboda laifuffukansu. Yana daga cikin abin da za a wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma, tsayawa da umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Babu wata al'ummar da take rayuwa babu mummunan abu a cikinta, babu ita. Ko a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine lokacin da yafi kowanne tsarki a tarihin kafuwar duniya. Ba taɓa samun al'umma kamar al'ummar da ta rayu tare da annabi sallallahu alaihi wasallama ba wajen nagarta, wajen tsafta, wajen tsarki, wajen gaskiya da amana. Amma duk da haka ana samun masu laifi a cikinsu, ana samun masu laifi nan da can. To sai dai a wannan lokaci za ka samu cewa a tsaye ake da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Da zarar aka ga wani yana yin abin da ba shi kenan ba, to ana hana shi, ana ƙoƙarin taka masa birki, ba a barin abu ya yi ta tafiya har sai ya gawurta, ya ƙasaita, ya kai wani matakin da ba za a iya taro shi ba, sannan kuma a farga a ce a lokacin ne za a yi maganin abin. A'a, al'umma ta tsaya ta ga cewa dukkan wani abu mai kyau ta yi horo da shi, dukkan wani abu mara kyau ta tsawatar a kansa. To wannan shine zaman lafiyar mu da Allah. Allah subhanahu wataala ya gaya mana dalilin tsinuwa da yawa banu Isra'ila, ba komai ya sa ya tsine musu ba sai rashin tsayawa da umarni da kuma hani da mummunan aiki. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Ubangiji ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin banu Isra'ila, Allah an ce su a bisa harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. Allah ce zalika bima asaw, Saboda kuwa saɓan da suka yi ne. Wa kanu ya'taduna, kuma suna ƙetare iyakar Allah. Sai Allah ya fassara menene saɓan da ƙetare iyakar. Cikanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu mummunan aikin da za su aikata. Za a ga mutum yana yi ba daidai ba, ba za a hana shi ba, ba za a tsawatar mishi ba. Yayin da wani ma zai fito ya ce zai tsawatar, sai a riƙa tsawatarwa da mai tsawatar masa. Ka kai mai ruwanka, ina ruwanka, kabarinku ɗaya, kowa ba da kabarinsa ba, kowa tsakanin shi ne da Allah, kai ka je kai naka, shi ma yayi nashi. A yanzu irin wannan language shine yake yawo a cikin. Idan wasu suka fito suna baɗala, wani ya fito yana tsawatarwa, sai kaga shi ake tsawatarwa. Ina ruwanka zaka shiga sharaba shanu, me ruwanka, kabarin ku ɗaya, kowa ya ɗebo da zafi ai bakinsa. Sai ka ji ana faɗar irin waɗannan maganganu, ma'ana ka bar su su yi, ai yancin su ne, ai damar su ce, ka bar su su yi abin da suke so. Babu shakka wannan ita ce wato shine babban dalilin da ya jawo Ubangiji subhanahu wataala yayi Allah wadarai, yayi tsinuwa ta albarka ga Banu Isra'ila. Sun zanto za su riƙa aikata laifuffuka, ba sa hana junansu. Mutum da ɗan uwansa yana aikata laifi, annabi ya ce wannan ba zai hana shi su ci abinci tare ba, su sha tare, su shiga su fita tare, ba zai taɓa jin kyamarsa akan wannan laifin da yake yi ba. To babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai iya kunno mana wata musibar da za mu rasa inda za mu sa kanmu a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Huzaifa da Tirmidhi ya ruwaito yayi rantsuwa ce wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum iqaban min 'indihi thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Annabi ya ce lalle ku yi umarni da kyakkyawan abu, kuma lalle ku hana mummuna, ko kuma yayi kusa Allah subhanahu wataala ya aiko muku da wata uquba daga wajensa da za ku daga hannu ku ta addu'a Allah ya karɓa addu'a ku. Ashe kaga ba ƙaramin bala'i ba ne mutum ya zanto baya umarni da kyakkyawan abu, baya hana mummuna. Annabi ya misalta waɗanda suke ba sa umarni da kyakkyawan abu, cewa idan musibar nan ta zo, in wani ya tsokalo musu musiba daga Allah, ba za ta ƙyale su ba, kowa sai ta shafa, da mai na kwaren da wanda ba na kwaren ba. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a hadisin da Nu'man ibn Bashir ya ruwaito, yana cikin Sahih al-Bukhari da Jami'ut Tirmidhi, cewa misalin waɗanda suke tsaye akan iyakokin Allah da waɗanda suke keta dokar Allah, ce kamar mutanen da suka shiga jirgin ruwa ne, sai ya zanto idan na ƙasa suna, idan na sama suna buƙatar abin na ƙasa suna buƙatar ruwa, sai su hau sama, sai sun hau sama sannan su je su zira abin ɗiban ruwa su ɗebi ruwa. Sai suka yi shawara a junansu cewa dan me ba za mu huda jirgin ruwan ba, mu riƙa samun ruwa ta ƙasa, ba sai mun je mun damu na sama ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to waɗannan in suka ƙyale su, in suka hana su, wato in suka ƙyale su suka huda wannan jirgin ruwa, to gaba ɗayan su za su halaka. In halaka ta zo ba za ta shafi na ƙasan kaɗai ba, har na saman duka sai sun nutse a cikin ruwan nan. Amma in suka kama hannunsu suka hana su, to dukansu sai su tsira. Saboda haka dukkan inda ake saɓan Allah, kuma ya zanto saɓan nan ya zama zahiri, ya zama zahira, ya zama yayi ana yin sa, sannan kuma aka yi gum aka ƙi umarni da kyakkyawan abu a hana mummuna, ko masu umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna suka zanto ba sa samun gata, ba sa samun ɗaurin gindi, to babu shakka Allah zai iya jarrabar al'umma da musifu iri-iri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali da Abu Dawud da Ibn Majah da Ibn Hibban suka fitar da shi, yana cewa ma min rajulin yakunu fi qaumin yu'malu fihim bil ma'asi ko ya'malu fihim bil ma'asi yaqdiruna ala an yughayyiru alayhi wa la yughayyirun illa asabahum Allah minhu bi'iqabin qabla an yamutu. Annabi ya ce babu wani mutum da zai zama a cikin wasu mutane yana saban Allah, suna da ikon da za su hana shi amma suka ƙi hana shi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face Ubangiji subhanahu wataala ya saukar musu da wata uquba daga wajensa kafin su mutu. Allah yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da in ta zo ba ta shafi azzaliman kadai ba, za ta shafi kowa da kowa. Yana daga cikin hanyoyin da tabbatar da adalci, wato tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa, samar da adalci, samar da adalci a cikin al'umma.
Ya zamana mai gaskiya ana ba shi gaskiyarsa, mara gaskiya ana tabbatar masa da gaskiyarsa. Amma in ya zanto a ƙasa zalunci yayi yawa, rashin gaskiya ta yawa, cin amana ta yawa, to babu shakka Allah subhanahu wataala yakan kama wannan ƙasar, yakan kama ta da uƙubarsa. Daga cikin uƙubar da Allah ya kama ƙasar nan akwai rashin tsaro, akwai rashin wato yalwar arziki da takuruwa ta rayuwa. Allah ya ce wasakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Kun zauna a cikin wato garuruwan ko gidajen waɗanda suka zalunci kansu, kun ga kuma yadda muka yi da su, dan me wannan ba zai zama misali gare ku ba? Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida wama kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة وهي خاوية على عروشها وبئر مؤطلة وقصر مشيد. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Ayoyi da dama na Alƙur'ani suna tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wataala ya halakar da alƙaryu waɗanda suke da zalunci a cikinsu. Don haka in ana son zaman lafiya, dole ne a yaƙi zalunci, dole ne a yaƙi rashin gaskiya. Daga cikin hanyoyin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa akwai tsayar da haddi, wato yin hukunci akan dukkan wani wanda ya yi ba daidai ba. A fito a yi masa hukunci bainar jama'a, mutane su ga hukuncin da ya dace da shi don ya zanto izina gare su. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana maganar mazinaci da mazinaciya da mazinaci, ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Allah ce mazinaciya namiji da mace, Allah subhanahu wataala ya ce ku yi musu bulala 100, kada ku ji tausayin su a game da addinin Allah, wato hukuncin Allah. Ce kuma a samu wasu sun ma halarci lokacin da ake musu hukuncin dan ya zanto izina. Idan ya zanto ba a hukunta mai laifi, to babu shakka wani zai samu ƙarfin goro shi ma ya laifi. Abin da yanzu yake faruwa kenan a cikinmu da dama. Sau da dama za ka ga cewa an kama masu laifi, gashi nan an yi bonansu, an yi gwanjansu, an zo an nuna shi gaban jama'a, amma kuma ba za ka ga hukuncin da biyo bayansu ba. Za a nuna wa mutane irin laifin da suke yi, har ma a wuce gona da iri wajen bayanin laifuffukan nasu. Don wani laifin yadda ake tallata shi a hannun waɗanda suke kama masu laifi ya fi ma da yadda mutane suke iya sanin yin laifin ta wata hanya daban. Sai kaga an zo da mai laifi kuma an aje shi tiryan tiryan yana faɗar irin dabarun da yake yin wannan laifi, wanda kuma wannan koyar da mutane ne. Akwai wani mai lalatacciyar zuciya yana nan yana tunanin wani irin laifi ya kamata ya yi. To yanzu gashi a arha an zo ana karanta masa ga hanyoyin da ake bi a yi laifin nan. Saboda haka sai ya ci shi ma wannan tsautsayi ne ta sa aka kama shi, bari ni ma in gwada, ko kuma ni ma in na gwada na dan samu abin da na samu sai in bari kafin a kama ni. To kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa ba a san isha'atul fahisha. Duk wani abin da yake mummunan abu ne ba a san bayyana shi a cikin jama'a, ba a san tallata shi a cikin jama'a. To yanzu sai ka samu ana yin wannan har ma da waɗanda suke jami'an tsaro ne, wanda su ya kamata su kula da wannan, sai ga su ma sun fito. Akwai wanda har ake cewa ya nuna yadda yake dana bindiga da yadda yake kwance ta, wanda kuma za a saki baka san iya mutanen da za su gani ba. In ka kira wannan ka ce wannan sata yake, wannan fashi yake, amma ba sai ka yi bayanin hanyoyin da yake bi ba da dabarun da yake yana yin fashi. Wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma aka yi bonansu aka nuna wa mutane, ba za ka taɓa jin kuma an zo ana cewa wane da wane da wane da aka same su da laifi ga irin hukuncin da aka yi musu ba. Sai dai ka ji labarin shiru. To ya za a yi wannan ya zanto izina? Ka kama amma ba a hukuncin ba. Babu shakka inda ana kula da wannan, to babu shakka masu raunin zuciya waɗanda suke tunanin laifi da sun ja da baya. Sannan yana daga cikin matakin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasa, a dinga ɗaukan ayyuka ana ba ma waɗanda suka dace da shi. Idan ya zanto ana ba da amana ga wanda bai dace da amanar ba, to babu shakka wannan hanya ce da za a taɓarɓarar da rayuwa ta jama'a. Harkar tsaro da harkar zaman lafiya duk za su lalace. Wanda kuma ana gani Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Don haka dukkan wata harka Ana son a mayar da ita zuwa ga waɗanda suke ahalinta ne, waɗanda suka santa kuma suke da amana wajen riƙonta. Amma idan har ya zanto za a dinga ɗaukan kowa ana ɗora shi akan matsayin da bai cancance shi ba, to babu shakka abubuwa za su yi ta taɓarɓarewa, a kasa samun zaman lafiya. Abu na ƙarshe, ana cewa lokaci yayi, a gurguje, samun wato shugabanni su samu abokan shawara na ƙwarai, su samu masu ba su shawara na ƙwarai, abokan aiki na ƙwarai. Wannan hanya ce babba ta tabbatar da zaman lafiya da wanzar da shi a cikin al'umma. Dukkan matsayin da kake da shi, matuƙar matsayi ne na zartarwa, kana da wani abu a hannun al'umma, kana da wani abu na al'umma a hannunka, to kana buƙatar waɗanda za su zanto tare da kai, su yi aiki tare da kai, su zanto masu gaskiya, masu amana. Da haka ne za a iya cimma buƙata, za a iya cimma buri. Amma in ya zanto mutum ya rasa wannan, to babu shakka yana cikin wato jarraba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa cikin hadisin Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Hibban, hadisin Aisha, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan Allah subhanahu wataala ya so wa shugaba alkhairi, sai ya saman masa mataimaki mai gaskiya, wanda idan ya manta ya tuna masa, in ya tuna kuma ya taimaka masa. Idan kuma Allah ya nufi shugaba da wani haka, wato bai nufe shi da alkhairi ba, sai ya zanto yana da mataimaki wanda yake marar gaskiya, wanda in ya manta ba zai tuna masa ba, in ya tuna ba zai taimaka masa ba. Haka nan a lafazin Nisa'i annabi ya cewa man waliya minkum amalan, wanda duk ya kama aiki daga cikin ku, fa arada Allahu bihi khairan, Allah ya so shi da alkhairi, ja'ala lahu waziran salihan, sai Allah ya sanya masa mataimaki na gwarai. In nasiya zakkarahu wa in zakara a'anahu, in ya manta ya tuna masa, in ya tuna ya taimaka masa. A hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani annabi da Allah ya aiko ko wani khalifa da ubangiji ya nada wa al'umma face yana da masu ba su shawara iri biyu. Akwai masu ba shi shawara da kyakkyawan abu su hana shi mummuna, akwai kuma waɗanda suke masa huɗubar shedan, suna ainihin masa ziga, wato an giza mai kan turuwa. Annabi ya ce wal ma'sum man asamahu Allah, tsararre shine wanda Allah ya tsare shi. Saboda haka akwai buƙatar dukkan wani abu da za a ɗora na al'umma ya tabbatar a tabbatar an samar da wanda ya dace. Muna tunkara zaɓuɓɓuka a nan gaba, al'umma za ta yi wa kanta da wato kyakkyawan tanadi bayan ɗaukan waɗancan matakai na farko da muka ambata, na tsoron Allah, na komawa ga Allah, na godiya ga Allah subhanahu wataala, na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, shine samar da shugabanni na ƙwarai waɗanda suka san gaskiya, suka san amana, waɗanda za su riƙe alkawari, za su ji tsoron tsayuwarsu gaba ga Allah subhanahu wataala. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu, Ubangiji ya kawar mana da waɗannan fitintunu, Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-aliy al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Alhamdulillah, an saurari wannan lecture wanda wani kunne ya ji, jiki ya tsira.
A tsaye? Kowa sai zaɓi a
Cewa
Rike mu wannan bari mu.
Babba aka yi ƙarami.